Godiya ta tabbata ga Allah. Wannan imana ni'imar da ni'imomin da tafi ƙarfin lissafewa. Na shaida babu wani abu bauta da haƙƙin ya cancanta wallahi sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Maɗaukaki, mafi ɗaukaka, mai ɗaukakawa. Na shaida tabbas Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne. Annabi abin zaɓi, manzo fifitacce. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka gare shi da alayensa da sahabbansa wanda suke ma'abota nagarta da jin tsoron Allah. Bayan Allah, yau ina jin 29 ne ga watan Jumadal Akhira. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, 19 ga watan 12 2025. Yau nasihar tamu wani abu ne da zai ƙara nuna mana mu musulmi mu ƙara riƙe wannan addini hannu biyu, jininmu da tsokanmu, ma'ana abin da ya shafi ibadarmu, haka abin da ya shafi mu'amalolinmu. Sannan zai nuna mana, ƙara nuna mana cewa lallai addinin musulunci addinin Allah ne. Akan abin da za mu nasiha a kai yau shine muhimmancin tsaro, samun tsaro a cikin al'umma da nutsuwa a cikin al'umma da kuma haɗarin da ake faɗa a rasa tsaro. Wannan zai nuna shi tsaro wani abu ne da ita kowa ina son sa, komai kin Allahnka, balle kuma a ce kai dawa masoyin Allah ne. Komai arnancin mutum, babban abu ne fi so a rayuwarsa tsaro, balle kuma a ce mai imani wanda ya san muhimmancin bayani da Allah subhanahu wata'ala ya akan tsaro. Sannan abu da zai nuna mana dai mu gane musuluncin na lalle addinin Allah ne, mu ƙara riƙe shi hannu biyu a jininmu da tsokanmu. Dukkan duniyar yau abin da take nema kenan tsaro. To za mu ji mai musulunci ya ce a kan tsaro, kaɗan daga ciki mai musulunci ya ce a kan tsaro, mai muhimmancin tsaro a gun musulunci. Allah ya taimake mu. Ya ce, ya ku taron al'ummar musulmi, ina muku wasiya, ina wa kaina da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah ko zai kare shi da dukkanin sharrin duniya da na lahira. Allah zai rabantar da shi. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah ba zai halakar da shi ya tabar da shi ba. Bayan Allah, na tsaya ne tare da ku a wannan juma'a mai albarka don uwa kaina gargaɗi da ku akan tuna mana da wata ni'ima mai daraja mai girma, baiwa ce babba, wacce ni'ima ce da dukkanin al'umma suke buƙatar ta, ni'ima ce da dukkanin ƙauye, dukkan ƙaramar hukuma, dukkan mazaɓa, dukkan jiha, dukkan daula, dukkan ƙasa take da buƙatarsa. Ni'ima ce da saboda ita ake shirya rundunar sojoji, ake tanadi na tsaro. Ni'ima ce da saboda ita ake neman dukiya. Ni'ima ce da kowane ɗaya cikin al'umma, cikin halittar Allah, yake da buƙatar ta. Ku tsaya ku ji, ya ku taron al'ummar musulmi, wannan ita ce ni'imar samun tsaro da nutsuwa da muhimmancinsa. Wa ma adarakum ma ni'matul amn, wa isarar da ku menene ake nufi da ni'imar tsaro. Bayan Allah, hakika Allah subhanahu wataala ya umarci bayansa muminai da ma mutane baki ɗaya kan su riƙa tuna ni'imar da yake musu. Akwai inda Allah subhanahu wataala ya ware masu imani ya yi magana da su kan kullum in Allah ya muku ni'ima, ya ce ku murka tuna ta. Ya ware muminai, alhamdulillah, ya mana wannan magana. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku musulmai masu imani, lallai fa ku riƙa tuna ni'imomin Allah da yi muku don ku yadda da shi, ku ƙara yadda da shi, ku yi biyayya gare shi da manzansa. Abin da ya ce yi suka ce ku yi, ku yi, abin da suka hana mu, mu hannu. Kaga wannan Allah iya mu'mine ya magana da su, ya ce in Allah ya yi ni'ima a riƙa tuna ta, a riƙa tuna ta dan a da ita, abu Allah da ita. Nan mu'mine kawai yawa magana. To kuma yau dama abin da za mu tunatar ni'imar muhimmanci da ni'imar tsaro. To sai shi a dama Allah shi ya kira mu'mine ya ce in yi ni'ima kuma riƙa tuna ta. Sana a wani gu Allah ya umarci ma duk mutan duniya ga baki ɗaya, musulmansu da kafiransu, ya ce in yi musu ni'ima su riƙa tuna ta. Sai ya ce ya ayyuhan nas, kaga a nan sai Allah ya kira dukkan halittarsa, ya ce ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, Riƙa tuna ni'imar da Allah ya muku. Ku sani, ya ku yan uwana musulmai, yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya muku, wacce ya wajaba mu tunatar da ku ita, ya wajaba mu gargaɗi da ita, mu ambace ta, ita ce ni'imar samun tsaro. Wa isanar da ku menene ake nufi da tsaro? Bayan Allah, akwai dalilai da yawa da suke nuna muhimmanci akan sabuwar tsaro da aminci cikin al'umma. Kaɗan daga ciki da zai nuna mana muhimmancin tsaro a cikin al'umma: ni'imar tsaro ta fi ni'imar arziki. A azurta ka da kwanciyar hankali da ni'ima ta zaman lafiya ya fi a cikin azurta ka da abincin da zaka ci ko arzikin da zaka samu. Wannan tabbas ne. Shi sa za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da yake yin addu'a ga birnin haramin Makka, sai da ya fara gabatar da roƙon Allah iba garin tsaro tukun kafin sannan daga baya roƙi Allah iba garin arziki da abin da za a samu a ci. Inda Allah subhanahu wataala ya gaya mana: wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtaruhu ila azabin nar. Allah subhanahu wataala yake gaya mana, Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari na haramin Makka, sai ce Allah ka sanya shi zama amintacce, akwai tsaro. Kun ga tsaro ya fara roƙa. Sannan Allah ya ce, Allah yake ga mana, Annabi Ibrahim sai ya ci gaba da addu'a, ya ce warzuq ahlahu min samarati, sannan ka azurta mutanen garin daga abincin da za su ci da arziki. Kun ga sai da Annabi Ibrahim ya fara gabatar da samun tsaro kafin ya roƙi addu'a Allah ya bada abincin da za a ci. Malamai suka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara gabatar da Allah ya fara ba garin tsaro ne kafin arziki saboda dalilai biyu. Ce dalilin farko, samun tabbacin tsaro ne yake ba da abincin da za a ci. Wannan kuma shaida ne ga kowa. Ana da sane da inna suke samun yawan rashin tsaro, ba sa iya noma, ba sa iya noma balle a samu abin da za a ci. Ina za a je kasuwa ba tsaro? Wa zai fita? Shi sa Annabi Ibrahim ya fara doka cewar a yi wa garin nan, a ba garin nan tsaro kafin arziki. Dalili na biyu, ko idan ba tsaro, ko da da abincin ba zai ciwu ba. Duk daɗin abinci, wallahi tallahi, duk daɗin abinci, duk daɗin abin sha, ba zai ciwu ba. Ba abin da zai iya haɗiwa ije maƙogwaro idan ba tsaro. Komai ko ga waye kuma, ko waye, komai ƙarfin shugabancinsa, komai ƙarfin dukiyarsa, komai ƙarfin ɗaukakarsa, komai ƙarfin kujerarsa, in ba tsaro ba zai iya cin abinci ba balle abin sha. Kai, ba ma wannan ba, Allah subhanahu wata'ala sai da ya gaya mana Annabi Ibrahim ya fara gabatar da Allah ya bada tsaro kafin ya roki Allah ya nesar da shi daga bautar shirka. Sai da ina roki Allah ya bada tsaro kafin ya roki Allah ya kiyaye shi daga shirka. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ibrahim, waccan aya ta farko a cikin Suratul Baqara, wannan ku a cikin Suratu Ibrahim, Allah yake gaya mana: wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Annabi Ibrahim ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari haramin Makka mai tsaro, sannan ice Allah ka nisanta ni da ni da zuriyata daga bautar gunki, daga yin shirka. Kun ga anan sai da Annabi Ibrahim ya fara gabatar da samun tsaro kafin yi addu'a Allah ya tsare shi daga bautar daga shirka. Ba ma wannan ba dai, yana daga abin da zai nuna mana muhimmancin tsaro da zaman aminci cin al'umma, cewar Allah subhanahu wata'ala ya fara gabatar da ni'imar samun tsaro kafin ya gabatar da ni'imar shirya daga gare shi. Inda Allah subhanahu wata'ala ya ce: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ce duk wanda suka yi imani ba sa gaure imaninsu da shirka, sai Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, wannan za su fara samun tsaro. Sannan Allah ya ce sai sun fara samun al'amun tsaro, wa hum muhtadun, sannan Allah ya ce sannan su samu shirya. Kun ga anan Allah ya fara gabatar da bada tsaro kafin i fara gabatar, kafin i biyo da bayan samun shirya. Hakan nan ko da ka kalli abin da agun da Allah ya fara gabatar da arziki kafin tsaro, kamar a cikin Suratul Quraish ko Suratul Ilafi, inda Allah subhanahu wataala ce allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Lokacin da Allah yake wa Quraisha Faɗin masu ni'imar da musu cewa iciyar da su daga abinci, daga yunwa, aka fara magana gabatar da abinci. Sannan Allah ya ce wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsaro. Suka ce ko kaga anan hikimar wannan, Allah ina wani abu cikin tsarinsa na iya maganarsa, cikin hikimarsa sai fara gabatar da abu kankani akan mai girma. To ita aka yi anan. Kamar yadda a wani gu Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa binaa'a. Allah sai ce ya kuma mutane, ku kaɗe ta ubangijinku wannan da ya halitta ku, ya halitta wanda suka gabace ku, dan ku kwa su samu jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha. Sai da Allah ya fara faɗin halittar mutane, sannan ice kuma ya faɗi halittar sama da ƙasa. Bayan kuma halittar sama da ƙasa ta fi halittar mutane girma. Kamar yadda ya ce la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Halittar sammai da ƙasai ai ya fi girma da muhimmanci bisa ga halittar mutane. Kalli sama mana, kai da gani sama ta fi halittar mutane wahala, inda wahala. To irin wannan usulubi ne na Allah, ya fara gabatar da ƙanƙanin abu, allazi at'amahum min ju', sannan ya ce wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsaro. Kamar yadda a nan ma a wannan aya ya fara gabatar da halittar mutane, sannan ya gabatar da halittar sammai da kasai. Bayan ku halittar sammai da kasai ta fi girma bisa ga halittar mutane. Bayan Allah, yana daga abin da zai nuna muhimmancin tsaro a cikin al'umma, jero lissafo ni'imomin da Allah ya kiwa bayansa. Za ka ji musamman mutanen garin haramin Makka, za ka ji Allah yana bayanin ni'imar da yi musu. Kamar a wani gudu Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah yake ce ba sa ganin mutanen haramin Makka ɗin nan mun ba su dama na wani harami da muka sa masa tsaro, aminci, yujba ilayhi samaratu kulli shay'in, ana kawo musu abubuwan ita dan ice da kayan abinci daga ko ina a duniya. Ba sa noma, amma abincin da ba za ka iya, dan abincin, dan itacen da ba za ka iya ci a ƙasar ka ba, in ka je maka sai ka ci shi a arha a sabil. A nan ko da kuɗin ka ba za ka iya saye ba, kai dai talaka ba ma za ka gan shi ba, ma ka sai ina ka ajiye ba, in ba su to irin na masu biliyoyi da suke zuwa su saya ba, kai dai talaka ba za ka iya zuwa ka saya ba. Amma saboda yadda Allah ya sawa maka tsaro da kuma arziki, kai in talaka ka kukuta ka biya kuɗin aikin hajjin ka, sai ka je a baka shi a sabil. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce aw lam yaru anna ja'alna haraman amina wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah ya ce ba sa gani ne mun sanya haramin Makka wani gari ne mai aminci, mai tsaro, wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana ta kaiwa mutane hari ko a kewayen su. Zaka ga duk duniya babu inda yake da samun tsaro kamar birnin Makka da Madina. Har yanzu nan ba inda Allah yake, ko ina ku kana ganin duniya an kewaye ta, ko ina ana kai hari, ko ina ana kai hari, amma ban da birnin Makka da Madina. Za mu gane haka, babu inda ake wani taro na miliyoyin mutane a tara su gu ɗaya a lokaci guda a yi a gama lafiya ba kasa ko shi kiyashi ba, sai aikin haji a Makka da Madina. A tara miliyoyi, miliyan 3 wani lokacin, amma a gama ko kiyashi ba a kashe ba, ko kiyashi fici kama aka ce in ka ga ta wani yayar kar ka ɗauka, sai dai za ka ɗauka ne don ka sanar da mai ita ko ka nemi a cikin mai ita. Ai zama lafiya, babu wani taro. Dama dai babu inda ake taro da yawa a duniya kaf kamar inda ake taro gu ɗaya a lokaci guda kamar wannan gurin. To inda ake taro da yawa ko ba yadda za a yi taro da yawa, mutum 50,000 ma kaɗai a yi taro da ba na addini ba a gama lafiya, da ba na addinin musulunci ba a yi a gama lafiya, ba ka ji an yi hare-hare ba, ko an yi sace-sace, ko an basa bam a hanya, ko an yi wani abu dai ba za a tashi lafiya ba. La'alla ka ce ai shugabanni ba na aikin hajjin ma, shugabannin duk duniya da za su je musulmai, wallahi haka za a gama lafiya, ba za a tada komai ba. Allah ce mun sa wannan gari tsaro. Allah ya ce a wata ayar wajen Allah bai ta masabatan linnas wa amna. Ka tuna lokacin ambata mutane da muka sanya wa wannan ɗaki na Ka'aba, muka sanya shi mafaka ne ga mutane, wa amna, muka sa masa tsaro, aka ba shi aminci da tsaro. Shi sa a wani Allah ya ce fi ayatun bayyinat wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga birnin Makka, haramin Makka, ya kasance amintacce.
Tun a zamanin jahiliya ma, kafin zuwan musulunci, mutum zai ga mutumin da ya kashe mahaifinsa a ɗakin Allah, amma saboda alfarmar ɗakin Allah, Allah ya bagun tsaro, ba zai iya taɓa shi ba. In a wani ka gan shi za ka iya make shi, amma alfarmar ɗakin Allah, ka ga wani ya kashe mahaifinka a gindin ɗakin Allah, tun ba fa ma fa yanzu ba, tun kafin zuwan musulunci, kafin zuwan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda Allah ya bagun tsaro. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda shige shi ya zama amintacce, ya shiga cikin tsaro. Bayan Allah, yana daga abin da na girma, hatta birnin Makka da Madina, Dujal in ya zo, duk bala'i, duk babu bala'i, musiba da ɗan adam zai gani kamar zuwan Dujal. To in ya zo, za a kewaye birnin Makka da Madina, za a zuba, za a dire mala'iku, ba zai iya shiga birnin Makka da Madina ba, an ba Makka da Madina tsaro. Karewa kenan, ba fitina da bala'i da ya huta na Dujal, shi ma haka zai ga birnin Makka da Madina ya ƙyale su. Yana daga abin da zai mana muhimmancin ni'imar tsaro da samun aminci. Annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ina mahaifansa da ƴan uwansa za su shiga birnin Misra, sai da ita ta musu akwai tsaro. Wa qala dkhulu Misra in sha Allahu amini, ya ce baba da kai da umma ku shigo birnin Misra ɗin nan, birni na, in sha Allahu, Allah so amini, kuna cin tsaro. Wanda duk ina mana ana kawo ayoyin nan da a nuna muhimmancin tsaro cikin al'umma, dan za a zo bayanin ya ake tabbatar da tsaro, don kowa iji kuma ya zai tabbatar da wannan bayani da Allah subhanahu wataala yi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ya ba shi wata sanda, sai ki ga masa, Allah ki ga masa cewa in ya jefa sandar za ta zama wani katon kumurci, zai firgita. Allah ya ce da shi karka, sai Allah ya ce da shi karka firgita, ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Allah ya ce ya Musa dawo, karka ji tsoron komai, innaka minal aminin, kai kana cin amintattu wanda za a ba tsaro, kariya, ba abin da za ta yi maka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ina yaƙi garin Makka, ci garin Makka, sun yi tsamo-tsamo an yaƙe su, suna jiran kawai Annabi ya ce a harbe su ga baki ɗaya. Sai suka ji Annabi ya ba su abin da suka fi komai tunani, suka fito komai nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama a bashi aminci, a ƙyale shi. Wa man dakhala masjid fa huwa amin. Duk wanda ya shiga ɗakin haramin Makka shi ma a ƙyale shi. Wa man, duk wanda ya ajiye sandan makaminsa shi ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su aminci. Abin da suka ɗauka ran nan kowa kashinsa ya bushe, sai dai mahaifiyarsa ta haifi wani. Annabi sai ya ce da su haka, kowa kuma sai murna. Saboda wulakancin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ga yau gashi an zo an ci garin su. Kowa ya yi saranda, abin da yake jira kawai ya ji shi a lahira. Sai Annabi ya ce to duk wani ma ya shiga gidan Abu Sufyan a ƙyale shi. Duk wani ma ya ajiye makamansa a ƙyale shi. Duk wani ya tafi haramin Makka a ƙyale shi. Aka ba su tsaro. Ya ƴan uwana musulmi, ibada kanta, tare da muhimmancin ibada, da cewa dan ita Allah ya halitta, to ba ta yiwuwa a yi ta yadda ya kamata sai a cikin halin tsaro, sai ana da tsaro. Ga misali, Allah subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce lalle fa ku riƙa tsara salloli, lalle fa ku riƙa tsare sallah mafificiya, wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu sallah, kuna masu shuru, masu kankan da kai. Sai Allah ya ce fa iza amintum fa in khiftum farijalan aw rukbana. Amma in akwai rashin tsaro, to sallan nan maimakon ku yi ta kuna kallon alƙibla a masallaci, kawai ku yi ta kuna a guje, ka rataye bindiga kana harba kana sallah, ko akan abar hawa kana kan tankar yaƙi kana sallah, saboda ba tsaro yanzu. Gabar ka kalla, kudu ko yamma ko ina ka kalla, kawai ayi sallah a lokacin, yanzu ba tsaro. Ƙarshe sai Allah ya ce fa iza amintum, to amma in an samu tsaro, fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, ku koma yin sallah kamar yadda Allah ya koya muku tun farko, da kallon alƙibla da tsayuwa da kaza da kaza da kaza. Amma ba tsaro sai ya sallah yadda ta sawwaka. Wannan ya nuna muhimmancin tsaro. Hakan nan lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ana yaƙi, ya koya yadda ake sallah a fagen yaƙi.
Domin za a iya sallar ana kallon ana a raba sallar, wasu suna can suna fama da yaƙi. Ice in an samu tsaro, sai Allah ya ce fa idza ma'anantum faqimu sala. In an samu nutsuwa da tsaro, faqimu sala, ku koma yin sallah yadda aka ce, ba ku raba biyu, wasu suna gun yaƙi, wasu suna sallah ba. Bayan Allah, lokacin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama zai shiga birnin Makka, sai da Allah ya kara bayan kafirai da sun hana shi shigo birnin Makka, sun hana shi, sai da Allah ya gaya masa to shiga amma akwai tsaro. Allah ya ce la tadkhulunna masjidal harama in sha Allahu aminin, lalle za ku shiga masallacin nan mai alfarma in Allah ya so, aminin, kuna cikin tsaro. Ku ga muhimmancin tsaro. Bayan Allah, hatta yaɗa da'awar addinin musulunci, wa'azi da da'awa ba yiwuwa ana tsaro, in ana rashin, in ana tashin hankali, ba zai yiwu ba. Ga Allah subhanahu wataala ya gaya mana labarin Annabi Musa da shi da mutanensa. Allah ya ce fa ma amana li Musa illa zuriyatun min qaumi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Lokacin da Annabi Musa yake tsaka da da'awarsa, Fir'auna ina tsaka da mutakabbarinsa da dagawarsa, ba wanda aka samu sun iya imani da Annabi Musa sai 'yan ƙanana, sai 'yan mutane da su fi cikin cokali ba, abinda Bahaushe yake cewa. Saboda suna, amma su ma ɗin sun shi a halin suna jin tsoron Fir'auna da shi da jama'arsa, kar su fitine su, kar su azabce su. Amma me ya faru? Lokacin da Allah ya darkake abin da Fir'auna da shi da mutanensa suke yi, aka ruguza su, aka gama da su, aka nutsar da Fir'auna a cikin teku. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari lokacin da yake a cikin yake bamu labarin mutum 70,000 za su shiga aljanna cikin al'ummarsa ba tare da hisabi ba. Yace an nuna masa wani annabi ba su fi mutum biyu ba wanda suka yi imani da shi. Yace ana sai daga wani annabi mai cincirundun mutane sun rufe kusurwa guda. Sai na ce wannan ina tsammanin al'umma ta ne. Ya ka ce ina, ai ba al'umma ka bane wannan, al'umma Annabi Musa ne. Ma'ana bayan gamawa da Fir'auna, saboda an samu tsaro, mutane sun ta shiga addinin musulunci. Saboda haka bayan Allah yana da muhimmancin tsaro. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, za shi yaƙin Hudaybiya da mutum 1,500 ya tafi. Aka gaga gaga dai abu ya gagara, aka yi sulhu, aka ce a bari sai nan gaba. Kafin ka ce wannan aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka da mutum 10,000. Lokacin ku da izo suka ce ba zai shiga, mutum 1,500. Aka yi sulhu, Annabi ya je aka ci gaba da awa, mutane suna ta shiga addini mutane da idawo zai shiga garin Makka sai gashi mutum 10,000. Wannan ya nuna ko da yaɗa addinin musuluncin da da'awa da wa'azi da kuɗubar da waye duk ba a yi sai ana zaman lafiya, sai da zaman lafiya. Bayan Allah ya halarto mu a nan ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba a nan lokacin da aka yi zanga-zangar shekara kusan ɗaya ko ɗaya da wani abu, aka yi zanga-zangar tsanani da al'ummar Najeriya suke ciki. Kafin fito nan na samu wayoyi daga jami'an tsaro cewar don Allah a sanar da mutane daga yin sallah, tun da an gane ba a kai rashin tsaron da za a hana sallar ba. Suka ce daga an hana, daga an yi sallah da Allah ya cewa mutane kowa maimakon ɗan cincirin nan da ake ana gaggaisawa, da Allah daga an yi sallah kowa ya watsi, saboda garin ana ɗarɗar. Sannan kowa ya tuna abin da ya faru na iya cewa abin da ake cewa fatahu Tudun Wada. Ran Juma'a aka yi wannan yaƙin lokacin da suka aka ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi abin da aka an iya tunawa a garin na farfasa cocina da sauransu. Ran Juma'a aka yi. Ku duba yadda aka shiga, ban taɓa kuɗu ba ni a da yake ina da rauni da kawo ba sai ran nan. Ayoyi uku na zo na ce qumu ila salatikum, saboda rashin tsaro. Da ba tsaro ba za mu iya zama yanzu muna wannan bayanan ba, saboda rashin tsaro. Saboda haka tsaro ina da muhimmanci. Bayan Allah yana daga cikin babban ni'imar da zai nuna mana da falalar ni'imar tsaro. Sun ce ni'imar tsaro ta fi ni'imar lafiya. Ni'imar tsaro ta fi ni'imar lafiya. Wani malami, Al-Imamun Razi, Allah ya ji kansa, aka ce da shi wai me wa ifi da tsaro da zaman lafiya da lafiyar jiki, wanne ifi? A ce lafiya lau kake, ko kuma a ce baka da lafiya amma A ce kalau kake da tsaro, ko kuma da kuma a ce kuma baka da lafiya akwai tsaro. Sai ce an wa malamai magabata na wannan tambayar, sai suka ba da wani misali, suka ce ai tsaro ya fi lafiyar jiki amfani. Sai suka ba da misali, idan ka akuya kafarta ta karye, ka ɗauko akuyar nan ka ɗaure ta a kusa da kura, ka zai mata komai na ruwa da abinci da ciyawa da waye da waye, ba za ta iya ci ba saboda tsoron kuran nan, har sai ta mutu. Amma da za ka batta, ka ɗau in ta karye ɗin, ka ɗaure ƙafarta, ka sa ta, ka bata abinci, ta tana yaga yau gobe tana yaga, a hankali a hankali a hankali a hankali, sai ka ƙafarta ta warke, bata mutu ba. Amma in ka abin da suke cewa, idan kafar kura ta akuya ta karye, sai aka ɗora ta, sai ka je ka ba ta ciyawa, kana ba ta hankali hankali, sai ta warke. Amma da lafiyarta da komai, sai ka zo ka ɗaure ta kusa da kura, sai ta mutu saboda tsoron kura. Bayan Allah, yana daga abincin da zai ma muhimmancin tsaro da haɗarin rasa shi, kasancewa yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kansa yana yin addu'a, ya ce: "Allahumma astur aurati wa amin rawati." Allah ka rufa mun asiri, kar kowa isan abin da nake yi na laifuffuka na. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu, ka ba mu tsaro. Kullum Annabi yana wannan addu'a safe da yamma, wanda ya koya mana kullum kowane musulmi cikin azkar ɗinsa na safe da yamma ya riƙa yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancin tsaro ya ce bai halatta ga wani musulmi ya tsoratar da ɗan uwansa musulmi. Kai sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙar cewar akan kula da tsaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai huce da makami cikin al'umma, to lalle lalle i ƙoƙarin karewa makamin nan nasa, kada ya taɓa wani cikin al'umma mutane. Kai sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man hamala alaina silaha falaysa minna." Duk wanda yake zare mana makami muna jin tsoro in mun gani, to baya tare da mu. Kawai zare makami mutane su riƙa gani gaban su na fargaba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba mai bin sunna ta ba ne, baka tare da ni. Duk da muhimmancin tsaro. Kuma kamar yadda kuka sani bayan Allah, rashin tsaro yana kawo kashe-kashe mutane bila adadin waɗanda ba su ji ba su gani ba. Duk ranar rashin tsaro ya faru, to na ba su ji ba su gani ba, abin sababin zaka an kashe su. Rashin tsaro yana mai da mata da yawa gwagware, yana mai da 'ya'ya da yawa marayu, jahilci da barna suna yaɗuwa, ta'addanci yana yaɗuwa, fyaɗe da waye da waye suna yaɗuwa, abubuwa na munkarai wanda Allah kaɗai ya san iyakan suna yaɗuwa duk lokacin da rashin tsaro ya taso. Ko da kawo ma jami'an tsaron ma su kawo tsaron, abun ya lafa, shi kansa shi ma zamansa a garin kowa ya san bala'i ne, kowa ya san bala'i ne. Yana daga abin da zai nuna mana tabbacin cewa muhimmancin tsaro, idan ba tsaro ba nutsuwa. Ga yadda duniya ta zamo gaba ɗaya yau cikin haramcin rashin yalwar tattalin arziki, tare ku da yawan kasuwanni, da yawan dukiyoyi, da yawan bankuna, bankuna ma har intanet yanzu, Moniepoint, Opay, waye, duk ga suna tare da hanyoyin kasuwanci, amma duk rashin tsaro ne ya sa tattalin arzikin al'umma baya tafiya yadda ya kamata. Ka je ƙasashe irin da suke cikin tsaron, musamman ƙasashe irin na musulunci kamar ƙasar Makka, ga yadda suke cikin arziki saboda tsaron da suke ciki, saboda tsaron da suke ciki. Wannan ya sa na tuna mun tashi daga bayan sallar isha daga Makka za mu je Madina. Muka ga duk sanyin da suke ciki da esin su, amma sai ga jeji sai kaga mutane sun shimfiɗa darduma, suna ta huta ana da iyalansu, suna cin abinci, suna abin nan. Sai wani a cikin 'yan tafiya sai ya ce wannan yanzu mu a Najeriya ko a gidanka baka isa kai wannan shakatawar ba, balle ka tafi jeji. Wallahi wani a cikin ce ko a gidanka yanzu a Najeriya a wasu guraren baka isa a gidanka kai shakata haka ba, ka fito fili, balle ka tashi ka tafi jeji kai shimfiɗa kana hutawa. Wai duk esin su, duk fitilar su ta yi musu kaɗan, sai a tafi jeji a huta da iyalai, a ci abinci. To duk tsaro ne ya kawo haka. Da yawan miliyoyin mutane yanzu a duniya sun rasa abin da za su ci ko abin da za su sha ko masauki, duk saboda rashin tsaro a duniya.
Je ka guraren da ake tara 'yan gudun hijira, ka ga abin tausayi. Ka ga abin tausayi a Borno ko Kaduna ko Katsina ko duk guraren ko Zamfara inda aka tara 'yan gudun hijira, ka je ka ga inda ake ba su abinci a roba ko a hannu. Don abin tausayi, duk sababin rashin tsaro ne. Saboda haka tsaro yana da muhimmancin sa, yana da muhimmanci ƙwarai, da nan gaba za a zo a yi bayanin to ya ake samun sa, don kowa ya shirya yadda zai sami da tsaro iya iyawarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu. Allahumma amina fi awtanina wa sa'ir awtanil muslimin. Allahumma man aradana bi su'in fa ashghilhu bi nafsihi. Allahumma man aradana bi su'in fa ashghilhu bi nafsihi. Allahumma man aradana bi su'in fa ashghilhu bi nafsihi. Allahumma makfina ashararana. Allahumma astur awratina wa amir rawatina wa haqqi dima'ana wa hafiz a'radana. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، بقوتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka gyara shugabanninmu. Duk wanda Allah subhanahu wataala ka jibinta masa lamarin shugabancin al'umma, tunda kowa na gidansa da na duk inda ya samu kansa, muna roƙonka Allah subhanahu wataala, in dai musulmi ne, Allah ka taimake shi, kai masa jagoranci, ka bashi tsoron Allah da zai iya riƙe amana da aka bashi. Waɗanda suke masa biyayya kuma, Allah ka sa su masa biyayya da bata saba wa Allah ba. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.